Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace ya
Wala Ado, na gajiya, a lafiya lau.
Ya gida. Masha Allah. Wai tambayar ka dama zan.
Aha.
Me ya haɗa ka da Nazifi?
Wanne Nazifi kenan, Nazifi na?
Nazifi dai, me ya haɗa ka da Nazifi?
To me haɗa da shi? Ba abin da ya haɗa da shi.
To yanzu haka Nazifi yana zargin ka da sace ‘yarsa. Ba zai gaya maka cewa yana neman ta ba har sai sanda ka je ka batar da ita tukunna ya haɗa ka da hukuma.
Nazifin?
Nazifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Nazifi ya tabbata lamba ɗaya ɗan wuta. Nazifi shaiɗan ne, Nazifi.
To yanzu dai abin da ya kamata ka yi, ka yi ƙoƙari ka ɗauki mataki kafin Nazifi ya cutar da kai.
Daman duk abin da yake min gadar zare yake shirya min Nazifi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazifi. Nazifi?
Shine.
Wai Nazifi, wai ɗauke ‘yar Nazifi ni shi har gadar zare yake shirya mun.
Nazifi, Nazifi naka. To,
Wai, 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 inna lillahi. Allah ku Allah ka san gidan Delu?
Na san gidan Hajiya Dela, baban Nazifi ɗan tasha ba.
Yawwa, abin ba ya zo da sauƙi ma. Da Allah wannan yarinya nake so ka kai min ita.
Ni ba zan je.
Ke!
Da Allah kada kai mata tsawa, ka bi ta hankali, karamar yarinya ce za ta ji.
Ba matsala, ni ma daman sauri nake, akwai inda zani.
To shikenan.
Bari na je na kai ta sai mu.
Idan kin je ki ce wa mamanki kin ji ko? Ina gaishe ta, kin ji ko? Ki ce ina gaishe ta. Kada fa ki ji tsoro, ki hankali ba komai.
Mu je dan gwaggwanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan duniya ina zaki da mu? Why all this rubbish? Look at all of you. Babu wani yaro kankani a cikin ku. Babu wanda bai hukuncin kisa ba zai iya hawa kansa ba. Ba ku ci abin da kuke faɗa. Imagine! Gaba ɗaya ma ni kun sa kaina ya zama ban san hai.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Salamu alaikum.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta.
barka dai.
Kai ne Ado?
Eh, ni ne Ado, lafiya?
Lafiya ƙalau. Kar ka samu wani damuwa, ana neman ka a station.
To, waye ƙara ta kuma?
Ba ƙararka aka yi ba, sai dai ma wanda za ka je ka taimakawa.
Wane ne wannan kuwa zan taimaka?
Nazifi.
Kai, Nazifi, Nazifi. Nazifi ba shi da hankali wannan. To me Nazifi ya kuma?
Idan ka je, za ka ji koma menene.
To shikenan.
Saboda haka, wuce.
Duniyan nan abun tsoro, Allah abun tsoro. Mutanen yawa ba su da tausayi, ba su da imani. Yanzu 'yar wannan yarinya mai abin lalatawa, 'yar jinjiniya, 'yar cila. Fi sabilillahi. Ba sa tunanin suna da 'yan uwa, 'ya'yan 'yan uwa, 'ya'yansu za a lalata su. Ba na ɗaurewa alfasha gindi. Ai ga mata nan da yawa a duniya, astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Sai a haƙe wannan ƙaramar yarinyar. Kai. Ƙarshen duniya ne ya zo. Ni ban san ma me suke ji ba, ban da masifa da bala'i da baƙar ƙaddara da suka ƙaddara wa kansu.
Ni Hajiya Batula, abin da yake damuna, idan ba kai ma mutum abin da ya yi maka ba, yin haka yana sa mutane su kwaikwayi abu mara kyau. Kin san mutane su suna so su jira su ga abin da za a yi mara kyau. Hai, yanzu yin haka yana sa a lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Shi ne kaɗai yake damuna.
Ni damuwata, me yasa masu aikata irin wannan laifin ba za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba?
Bilkisu, ki bar wannan magana haka. In Allah ya yarda, Allah zai canja ƙaddara ta koma kyakkyawa.
Wallahi mama, da gaske nake yi. Duk abubuwan da yake yi, dama ina tsoron kar a yi wa ummita gashi.
Ki bar wannan magana, tsautsayi ne kawai ya hau kanta kuma baya wuce kan kowa.
Ke, wai ke me yasa ba kya jin magana? Ana faɗa miki magana kina daɗa zaƙewa. Komai akwai abin da ya gagari Allah ne? Hmm? To shikenan, idan ba za ki bari ba, sai ki ta faɗa.
Bilkisu kenan, kar ki sake faɗa da wannan magana, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Jarrabawa ce, mu ci jarrabawa da Allah zai ba mu nasara.
Nazifi, Allah ya saka mu abin da kai. Duk halaccin da nake maka sai ka sani a cikin masifa, Nazifi.
Ka ci Ado, wace irin magana kake? Umarni na bi na hukuma. Tambaya ta aka yi a ina kake na faɗa. Wanda wannan me laifi na ko zan ƙi gaya hukuma ne? Kawai cewa suka tambaye ni ina kake, na ce ga inda kake.
Dama Bello ya gaya mun, ya ce in fitar ga cikin rayuwarka. Na ƙi yadda, gashi yanzu na ga abin da idona, na ga abin da yake guje mu. Wallahi yalla bai, ba zan taɓa aikata abin da Nazifi yake zargina da shi ba. Shi ma kansa Nazifin ya sani.
Kaga Ado, har yanzu fa ina so ka sani da cewa baka cikin masu laifi. Har sai in yarinyar nan ce ta tabbatar mana da cewa kana ciki, sannan za ka shiga cikinsu. So me kake tare jijiyar wuya? Kai magana a hankali ka kada mu.
Yalla bai, yanzu mu je gurin yarinyar. A kirawo ta ta ganni, ta kalle ni, in dai ni ne za ta ce ni ne, saboda ni ban taɓa maganin ta a waje ba yalla bai, in ba a cikin gidansa ba inda nake ganin ta. Duk rashin imani na, yaushe zan iya aikata irin wannan abu?
Haba Ado, ka bari mana. Ai an zo wajen da za a tabbatar da gaskiyar al'amari. Yarinyar nan fa ita za ta raba mana wannan gardamar. Me kake ci na baka na zuba?
Komai. Allah Ubangiji ya tona asirin wanda ya aikata wa wannan yarinya aika aika. Allah ya tona mu asiri. Kowa.
Nazifi, wai da maka na yin addu'a? Ko da yake ya kamata ka san annabi ya faku. Mahaifiyarka ta rasu sanadiyar wannan kitsin ranka ya daɗe. Amma a ce har yanzu Nazifi ba za ka rasa na ba? Ya kamata ka kwantar da kanka. Ka nutsu.
Malam, ina ruwanka kai kuma?
Da ruwana, da ruwana, ai uwata ce, dole in yi magana. Mutumin banza, mutumin wofi.
Inspector, ku tafi da Ado asibiti, a je a duba mashi. Shi kuma Nazifi, ku sa shi a cell.
A.
Ku rufe mashi. Kai kuma ka jira mu ga me zai faru. In kuma za ka tafi, za ka iya tafiya. Ku je ku samu shi a cell.
Tashi mana, tashi. Tashi. An ka daɗe, akwai matsala ba.
Wace irin matsala kuma?
Wannan zuwa asibitin ba zai yiwu ba domin yarinyar tana karɓar treatment. Sun ce ba ta iya ganin su ba ai.
Gaskiya ne. Zan yi magana da likita sannan in ga me ya kamata yi. Za ka iya tafiya gida.
Ina nan ai, na ila bai, ina zani. Ai sai na ga abin da ture buzu naɗi.
To shikenan, ka tsaya waje.
Yaya Nazifi, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi laifin ƙwaya ne. Ita ta sa ni na aikata duk abin da na aikata.
Laifin ƙwaya.
Kai, yaya kana police station za ka kai duka ka daki mutum? Eh, kar ka sake irin wannan.
Kar ka sake, this is a great mistake. A gaban mu fa kake, kuma hukunci ake so a ga waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Amma ka ɗauki hannunka, so you want to take law into your hand. Why all this? Kar ka sake. I don't like it.
Allah bai kun ji zahirin gaskiya ko? Dama na gaya muku wallahi tallahi babu ruwana wallahi. Damu wannan nan na bashi ya je kai ta wajen iyayenta. Wala dan iskan da ya je mata fyaɗe wallahi.
Na tabbata na tafka babban kuskure. Na yi abin da ba daidai ba. Amma dan Allah a yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba.
Duk kauce-kaucen da nake, duk kauce-kaucen da nake da janye jikina da nake yi a ciki. Ba abin da ban gaya muku ba da yarinya. Sai da na ce ku ɗauke ta daga kusa da yamma, sai da kuka jefa na cikin bala'i, sai da kuka jefa na cikin bala'i.
Duk kuskuren da aka yi an riga ya riga ya faru. Kuma yanzu mun fuskanci inda gaske ta kasance. Inspector.
Yes, sir.
Ka tafi mun da shi wannan a sassa cell.
All right, sir.
Shi Nazifi ka bar mun shi.
Okay.
Ka cike FR, zuwa gobe za mu tura su kotu.
Okay, sir.
Mu gani zuwa gobe.
Okay, sir.
Ya faɗi gaskiya ai.
Keep quiet! Ku tashi.
Ya Nazifi.
I said get out!
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Mita, kin farka? Mita, waye da keki? Mita, ki gaya min wane ne ya ɗauke ki? Ki gaya min waye ya ɗauke ki?
Wa zai gane ta?
Ado.
Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Yata, kalli wannan, kin san shi?
Ya mace yaya ce.
Kalle shi da kyau, shi ne ya ɗauke ki?
A'a.
Kin san zai iya canja fuska.
Ba shi ba ne, wancan ya fi wannan girma.
Ki gani, alhamdulillah. Ta yaya zan yi wa 'yata haka? Ta yaya zan ci amanar Bilkisu?
Zuciyata bata amince ba, Ado. Tun lokacin da aka gaya min, na san ba za ka yi wa Ummita haka ba, saboda na san kai mutumin kirki ne. Duk abubuwan da Nazifi yake yi, Ado, na san kai kake mishi faɗa.
To na gode.
Dakata. Ai hukuma ba ta gama bincike a kansa ba. Saboda haka idan hukuma ta gama bincike a kansa zai iya yin free.
To ai yarinyar ta tabbatar da cewa ba ni ba ne ba yallaɓai.
Duk da haka sai hukuma ta gama bincike a kanka.
Oh Allah, Allah ka fitar da ni, Allah ka tsare ni a cikin abin da babu ruwana.
Wuce ofis.
Wauta shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta.
Yusra, tun da nake miki magana ki je ki kawo min shayin nan. Kin san fa in ba shayi a tattare da ni komai nawa ba tafiya daidai yake ba.
Kai fa daɗi da kai kenan, idan ka so a kawo maka shayin nan duk sai ka bi ka ɗaga mutane hankali. Bari in tashi in je in kawo maka.
To ai dole. Amini na, ki san ke da shayin kankan kan kuke a wurina ba. Yawwa. Ko ke fa? Sai na ji magana. Ha. Na ga kin sa min ido sai wani kallo na kike kamar baki taɓa gani na ba.
To banda abinka ai kai kullum bako ne a idanuwa na. Kuma laifi ne ma dan na kalle ka?
A'a, ba laifi ba ne.
Amma dama ka san ka man alƙawari yau ba inda zaka je ko?
Aha, tun da dai dama tun da na ga kina wannan noke-noken na san akwai magana a bakinki. Ƙwarai na yi miki alƙawari, amma kuma kin san ai zan je wajen Hajiya ko? Ok, saboda na ce zan je gidan Hajiya kike ɓata rai? To shikenan, bari in buga mata waya in ce kin.
Ni fa dama ya kawai yau sai ne ka zauna a gida ka huta, gobe sai mu je gidan Hajiya mu ji abin da yake faruwa.
Yanzu Hajiyar tana jira na, shikenan sai ki ce ba zan je ba?
Amma ba ruwa na fa, kar ka haɗa ni da Hajiya. In yanzu ma ka aje shayin nan ka kama hanyar kai tafiyanka.
To idan na ce tare za mu tafi fa, ya kenan?
To ai kake da ni, duk inda ka ce mu tafi kafa ta kafa ka zambe ka.
Don kuwa ko rashin lafiya zaki kike yi, dole sai kin gaya mun kafin ki fita.
Kaga, ni fa ka san idan kana iya gaya min irin wannan maganar, wallahi zan yi zamana a gida. Dama ka san ni fa raka ka nake yi.
Kinga, idan za ki je, ki tashi ki je ki ɗauko mayafinki mu tafi. Wai kina ina ne? Ke fa nake jira.
Mu tafi ko? Ko so kake in barka tafi kai kaɗai da 'yan mata akan hanya ko?
'Yan mata kuma? To dan zan yi 'yan mata sai na fita waje? Duk ga su nan a social media, ina gida ma ba sai in yi ba.
Yanzu kina ganin haka za mu zauna mu zuba ido? Ba za mu je wajensa ba?
To anti, yanzu ina za mu je, in ta ina za mu fara? Police station ɗin nan a garin nan fa suna da yawa. To ta ina za mu fara? Wani police station ɗin za mu je neman sa?
Nawa ne police station ɗin a cikin garin nan? Mu shiga mu ko ina mu zazzagaya mu zazzagaya har Allah zai kai mu inda yake.
Kinga anti, dan Allah ki bar wannan zancen. Mutumin nan inda yana buƙatan mu ko yana buƙatan wani taimako a gare mu, ai da ya neme mu.
To wallahi ni dai ba ruwana, duk abin da ya same shi to wallahi ke ce sanadi.
Ha? Kinga, ki bar wannan zancen. Ni ba haka nake nufi ba. Kada ki zo ki ɗora min laifin da ban ji ba ban gani ba. Kinga, tashi mu tafi. Affan, zo ka shirya mu tafi.
Kai, wallahi ba inda za mu je da shi. Yana cikin nan gidan a zaune. Ke duk inda za a je sai ki ce sai kin ɗau yaro kin tafi da shi?
A to baki so ganin yaya ba. Wallahi baki so ganin yaya ba, tunda har kika ce mu bar shi a gida. To kina nufin in kika je babu Affan kina tunanin yaya zai saurare ki? Ko kuma in muka je mu ce ina muka bar shi, mun bar shi a gida shi kaɗai kenan?
To in ba za ki iya faɗa masa ba, ni zan faɗa masa mun bar shi a gida ba a taho da shi ba. Sai ka ce wani ɗan halal, ki wani damu kanki a kansa.
A'a anti, wannan cin fuska ne. Yaro ƙarami ki dinga kallonsa kina gaya mai irin wayannan kalaman, ai bai dace ba.
Na faɗa to uwata ki koya min yadda zan yi. Na ce ki koya min yadda zan yi tunda ni ban san abin da nake ba.
Kin ga wannan zancen duk a bar shi. Kawai bari in je in shirya in fito mu tafi. Shikenan.
Komai ki dami yaro da shi za a je da shi za a je ba inda za a je da shi. Kai, zo nan. Kana ji na? In muka tashi tafiya, in ka buɗe bakinka ka yi kuka ko ka ce sai ka bi mu sai na ɓarar da kai. Ka nemi ko ka zauna a cikin gidan nan, ka ji ko? Kawai dan jaraba duk inda za a je sai ki ce sai an ɗau yaro an tafi da shi.
Anti, yaron nan fa in wani matsala ta same shi ni fa babu ruwana.
Na'am. Ni ki ce da ruwana, ni na hana zuwa da shi. Ba inda za a je da shi.
Hajiya Binta. Kina da labari kuwa? Tab. To an kama wacce ta sa aka yi wa Ummita fyaɗe. Tana can police station an garkame ta ana ta bincike a kanta. Gaya miki.
Ba ni da labarin komai. Wace ce wannan?
Me haka? Anti Basira yayar mijin Bilkisu ita ce gaya miki tana can an garkame ta.
Ƙwarai, wurin ya kama da mutum ban ji mamaki ba. Don wannan anti Basiran nan ba ta da mutunci, babu tsoron Allah a zuciyanta, babu imani, za ta aikata.
Ba dai a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, amma ni da sai in ce mata yar wuta kawai kai tsaye wallahi.
Saboda aikinsu babu tunani, babu lissafi, babu tausayi, babu imani wallahi tallahi. Haba, yarinyar nan.
Allah gafuru rahim ne, sai ta shiga.
Kai.
Amma dai ta aikata abu mara kyau Basira. To Hajiya Batula, ke a ina kika ji wannan labarin?
Yan sanda na fa suka gaya min tana can hannunsu na gaya miki ba ana ta uban bincike.
Tabbas Anti Basira sai ta girba abin da ta shuka.
Kai.
Babu ɗaga ƙafa sai ta girbe shi in Allah ya yarda.
Kai. Dangin nazifin nan, dangin nazifin nan, dangin nazifin nan ko dangin jaraba, dangin bala'i, dangin katai, dangin masu karfa tun da aka haɗa jini da su kullum masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban wallahi tallahi. Kai. Yasa zai aure ake bincike a tabbatar da mutum mutumin kirki ne ya ahalinsa suke ya uwarsa take tukuna sannan ake ba da aure.
Babu imani a zuciyarsu, babu tsoron Allah a zuciyarsu. Kai, na yi da na sani haɗa zuriya da Dela. Ashe zuriyar Dela ba zuriyar arziki ba ne. Na ɗauki ‘yata mai karamci cikin zuriyar arziki na haɗa su da Dela. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jaraba daga wannan sai wannan kullum ba bala'i kala kala. Karfa kenan masu fara kafa.
Salamu alaikum. Yaro, ina masu gidan suke?
Sun tafi unguwa.
Unguwa? Kai kai kaɗai aka bari ba kowa a ciki? Kana da nambar wayarsu? Ba ka da waya.
Ba ni da ita.
Gashi dai ƙaramin yaro, balantana mu ce ya ba mu nambar wayar tasu.
Shine. Amma oga, ina ganin ba gara mu cikin ɗin gidan ba gaba ɗaya.
Ai yaro baya ƙarya.
Ai oga, tun da kaji ya faɗi haka, gaskiya ne magana sa, yaro ba a ƙarya. Abin da zami?
Yanzu abin da nake so da kai, idan kana da shi ka bani, zan baka alewa. Bari in ɗauko alewa.
Alewa za ka sha mai kyau mai zaƙi, ka ji ko? Dan ka faɗa mana gaskiya.
Kana da nambar wayar tasu?
Ni ba ni da waya.
To bari in kira wancan nambar wayar.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.